أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu a cikin littafin Alfiqhul Muyassar na malaman Saudiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu rahama ya kai lada zuwa ga kabarinsu. Wannan shine darasinmu na bakwai a cikin wannan littafin insha Allah ta'ala. Za mu tashi a babun rabi', haka ne? Babu rabi', babi na huɗu a cikin wannan littafin. Maluman Allah ya musu rahama suka ce fi siwaki wa sunanin fitra. Babi na huɗu zai yi magana ne akan asiwak, aswaki kenan, wa sunanin fitra. Sa'annan zai yi magana akan hanyoyin tsafta wadda musulunci ya yi bayani. Wa fihi iddatu masail. A cikin wannan babi akwai mas'aloli daban-daban. Farko sai suka soma yin ta'arifi ko bayanin ma'anan asiwak. Sai suka ce asiwaku huwa isti'malu 'udin aw nahwihi fil asnani wal latha li'izalati ma ya'laqu bihima min al-at'imati war rawa'ih. Abinda ake kira aswaki shine isti'malu 'udin, yin amfani da itace, aw nahwihi, ko abin da yake kama da itace, dukkanin wani abin da za a iya amfani da shi ya gusar da abin da itace ke gusarwa a bakin mutum, shi ma wannan ana kiran shi aswaki. Kyalle ne mutum ya yi amfani da shi, a'a tsinke ne mutum ya sa ya ɗan karkarce bakinsa ya gusar da ƙazantar da ke bakinsa, duka wannan ana kiran shi aswaki. Hakanan hannu ma mutum ya sa a hannunsa ya goge a bakinsa ya goggoge, shi ma wannan aikin shi ma ana kiran shi asiwa. Shine suke cewa huwa isti'mali udin, shine amfani da itace aw nahwihi ko makamantinsa fil asnan, akan harshe, akan haƙwara afwan, wallatha da kuma dasori, wannan naman da ke jikin haƙori, li'izalati ma ya'laqu bihima, domin gusar da abin da yake manne da jikin haƙwara ko kuma wannan naman haƙwara, min al'at'ima, na daga abubuwan da aka ci abinci wanda ya shaura yake mannuwa a jikin haƙori ko a baki, warrawa'ih, da kuma abin da yake gusar da warin baki. Wannan shi ake kira aswaki. Wala Allah abin da kila idan mutum ya bibiya zai ƙara abubuwa ne guda biyu: yin ƙoƙarin fitar da wannan dauɗan da ke baki ko canjin shaƙe da yake jikin bakin mutum, yin aikin ana kiran shi aswaki. Hakanan shi ma abin da za a yi amfani da shi kamar itace ko hannu ko ƙyalle ko fefa, shi ma wannan abin ana kiran shi asiwa. Don haka abin da aka yi amfani da shi wurin gusar da warin baki ko a shauran abinci da ya shaura a bakin mutum ana kiran shi asiwa. Hakanan kuma aikin ma ana kiran shi asiwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Don haka suke cewa almas'alatu ula hukmuhu. Mas'ala ta farko a ƙarƙashin wannan babi na huɗu shine hukmuhu, hukuncin aswaki. Suka ce asiwaku masnunun fi jami'il awqat. Yin aswaki masnunun, abin da aka sunnanta ne, fi jami'il awqat, a cikin dukkan lokuta gaba ɗaya.
Mutum ya yi aswaki a cikin ko a kowane irin lokaci, da safe da rana da hantsi da kuma bayan gotawar rana da ma yammaci, a lokacin Ramadan da ma wajen Ramadan. Duka wannan maganar nasu yana ɗaukan fi jami'il awqat, a dukkanin lokuta. Hatta sa'imi, hatta wanda yake mai azumi, law tasawwaka fi hali siyamihi, inda a ce mai azumi zai yi aswaki a lokacin azuminsa, fala ba'sa, suka ce babu laifi bidhalika da yin haka, sawa'un kana awwalan nahari aw akhiri, shin a farkon kana awwalan nahari, a farkon wuni ne, aw akhirahu, ko a ƙarshen wuni, ko da yaushe mutum ya yi aswaki hatta a lokacin Ramadan, suka ce la ba'sa bihi ko la ba'sa bidhalik, babu laifi da yin haka. Da suka ce fi jami'il awqat, ya kamata da za su iya taƙaita akan haka, amma sai suka ce hatta sa'im, hatta mai azumi, shi ma inda ya yi azumin, suka ce a lokacin azuminsa da babu laifi. Sai suka sake cewa a farkon wuni ne ko a ƙarshen wuni. Wannan mura'atun lil khilaf, domin kiyaye tattaunawa da maluma suka yi dangane da yin azumi, dangane da yin aswakin mai azumi, yin ya halatta mai azumi ya yi a aswaki ko bai halatta ba. Wasu wadda suke gani ya halatta, sa'annan sun sanya ƙaidi. Misali, Shafi'iyya suna ganin cewa ya halatta wadda yake mai azumi ya yi aswaki, amma kuma ya zamo a farkon wuni kafin gotawar rana daga tsakiyar sama yana iya yin aswaki. Amma suka ce bayan rana ta gota daga tsakiyar sama mai azumi ya yi aswaki, wannan a wurinsu makaruhi ne. An fahimta? Amma kuma Hanafiya suna ganin cewa ya halatta mai azumi ya yi aswakinsa mutlaqan a farko ko kuma ainihin wato a farkon wuni ko kuma bayan gotawar rana. Malikiya suna ganin cewa ya halatta mai azumi ya yi aswaki a farkon rana da kuma bayan gotawar rana, amma kuma ya zamo da busasshe, amma an kyamatar masa, makaruhi ne ya yi amfani da ɗanyi. An fahimta? Menene dalilan wa'innan ainihin wato mazhabobi da maluma da suke gani? Na farko, mu ɗauka Hanafiya suna ganin cewa ya halatta mutum ya yi asuwaki mutlaqan a ko da yaushe. Me dalilinsu? Sun kafa dalilai kamar haka. Na farko, hadisin Amir bin Rabi'a wanda yake cikin ainihin wato as-Sunan, yake cewa laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ma la uhsihi yatasawwaqu. Haƙiƙa na ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana yin aswaki a lokuta daban-daban da ba zan iya ƙididdigewa ba a cikin Ramadana. Don haka wannan yana nuna cewa manzon Allah yana yin aswakin. Suka ce hadisin yana nuna cewa hatta bayan gotawar rana kenan, saboda ya ce a lokutan da bai zai iya ƙididdigewa ba, hadisin Amir bin Rabi'a. Saboda me maluman suka ce wannan yana nuna cewa hatta bayan zawali, bayan gotawar rana? Suke cewa domin a lokacin manzon Allah dama can an samu a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli wudu ko inda kulli sala. Suke cewa manzon Allah ya ce ba din kada in tsananta wa al'ummata ba, da na musu umarni da yin aswaki yayin kowace sallah. Sai kuma ga hadisin Amir bin Rabi'a da yake cewa ya ga manzon Allah yana yin aswaki a lokutan da bai zai iya ainihin wato kididdigewa ba. Kenan manzon Allah yana yi hatta bayan gotawar rana. Sa'annan suka sake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu daga gare shi ya hana yin aswaki ainihin wato a bayan gotawar rana ko a cikin lokacin Ramadana ba gaba ɗaya, kamar yadda manzon Allah ya yi gargaɗi da wasu abubuwa a lokacin da mai azumi yake yi. Daga ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi da wanda yake alola kada ya kai makura wurin shaƙar ruwa da kurkuren baki a lokacin azuminsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi yake cewa wa balik fil istinshaq ma lam takun sa'iman ko illa an takuna sa'ima.
Ka kai makura wurin shaƙar ruwa a lokacin alaula, ainihin ka kai makura ka shaƙar ruwan ya zama cewa ya shiga ainihin wato kororon hancinka, sai dai in kana azumi. Amma dangane da aswaki ba a samu manzon Allah ya wannan kaidin ba. Sa'annan suka ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai zamo mai mantuwa ba. Inda a ce hakan bai halatta ba, to da an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi, ya sanar da al'umma cewa ba a yin aswaki a lokacin Ramadan, amma kuma ba a samu wannan ba. Wannan shine dalilin Hanafiya. Sa'annan dalilin Shafi'iyya da suke ganin cewa mutum zai iya yin aswaki da ɗanye ko kuma da busasshe, amma daga ainihin wato bayan alfijir har zuwa kafin gotawar rana, kafin lokacin sallan azahar kenan. Suka ce a nan yana iya yi, amma da an yi zawali to wanzu kuma bai zai iya ba. Menene dalilin su? Sun kafa dalili da ainihin wato hadisin Abu Huraira a cikin Sahihul Bukhari, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa warin bakin mai azumi ya fi daɗi a wurin Allah sama da ƙanshin turaren almiski. Sai suke cewa idan kuma wannan ya zamo cewa warin bakin mai azumi wadda ya samu a ta dalilin ibadan azumi Allah Tabaraka wa ta'ala yana so, to yin aswaki zai iya kawar da shi, kuma galibi akan samu wannan ne daga lokacin da rana ta gota. Suka ce wannan shine dalilinsu. Sa'annan sai suka sake yin kiyasi, suka ce idan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa warin bakin mai azumi ainihin wato abun soyuwa ne a wurin Allah, ya fi ma ƙanshin turaren almiski, wannan ya same shi ne ta dalilin ibada na azumi. Suka ce to wannan ana iya yin kiyasin shi da jinin da aka samu a jikin wanda ya shahada. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan shahidi yayi shahada, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ainihin Sahih Bukhari da shauran littattafan hadisi, na ji hadisin Abu Huraira, a hadisin Jabir, afwan, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wadda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya binne mamatan Uhud ainihin wato a cikin rami guda, amma yakan gabatar da wa'inda suka fi ɗaukan Alƙur'ani, wanda suka ma'addata Alƙur'ani, akan gabatar da su kafin wasunsu. Sa'annan kuma manzon Allah ya umarni da a binne su da jininsu, yake cewa ni zan musu shaida a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Suka ce wannan jinin da yake jikinsu sun same shi ne ta dalilin ibada, don haka sai manzon Allah ya ce kada a wanke wannan jinin, zai zame musu shaida a wurin Allah. Don haka suka ce to wannan warin bakin ma da aka same shi ta dalilin ibada, tunda ya tabbata Allah yana so, bai kyautu a ainihin wato gusar da shi ba. To wannan ainihin wato kiyasi ne suka yi. Sannan hadisin da suka kawo na Abu Huraira wanda yake la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk, maluma ma suka ce suna da ansa da za su faɗa akan wannan hadisi. Me ya ansan su? Suke cewa ai warin bakin mai azumi ainihin wato yin aswaki baya gusar da shi, domin yana tasowa ne daga ma'ida, daga uwar hanji. To kuma idan daga uwar hanji yake ainihin wato fitowa, don haka wannan aswaki ba zai gusar da shi ba. Shi aswaki wani abu ne, ibada ne mai zaman kansa wanda ake buƙata mutum ya yi domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana son haka, sai kuma yana gusar da ragowan abinci ko kuma warin bakin da zai samo asali saboda idan mutum ya yi shiru na tsawon lokaci. To wannan ba shi ake ainihin magana a kai ba. Idan mutum ya yi shiru tsawon lokaci, mai azumi yana iya samun wannan warin bakin da aka samu ta dalilin shiru da aka yi na tsawon lokaci, haka ma wanda bai yi azumi ba shi ma yana iya samu. Amma wadda ake magana a kai shine wadda aka samu wadda ya ta dalilin azumi, wannan kuma yana tasowa ne daga uwar hanji. Don haka sai ya zamo ainihin wato dalilan Shafi'iyya a nan ya zamo yana da ainihin wato rauni. Hanafiya sun fi su ƙarfin dalilai wanda ya fi dacewa da ainihin wato dalilai na shari'a wadda za a tafi a kai. Sai ɓangaren Malikiya. Malikiya su kuma suna ganin cewa ya halatta a yi asuwaki ainihin mutlaqan a koda yaushe, amma kuma ya zamo da busasshe. Suna gani makaruhi ne a yi amfani da ɗanyen itace a wannan.
Shi ma wannan da ikon Allah dalilansu ba shi da wani ƙarfi a kai, domin ya halatta mai azumi yana iya ɗanɗana abu akan harshensa matukan bai bar abin ya wuce ba, kamar yadda ainihin wato aka sanya wa mata hatta a wurin girki suna iya ɗanɗana ɗanɗano na siga ko na gishiri ko zaƙin abin da suka yi ba tare da sun bar shi ya ratsa ba ko ya wuce ainihin wato makoshinsu ba. Wannan kuma babu ainihin saɓani na maluma akan halaccin haka. Don haka wannan ya nuna cewa kenan da ɗanye da kuma busasshe ya halatta a yi asuwaki da shi ko da mutum yana azumi, kamar yadda ainihin wato muka ji dalilai da ya gabata, musamman a wurin ainihin wato ɓangaren Hanafiya, wallahu ta'ala a'lam. Don haka maluman a nan cewansu da suka yi hatta sa'im, hatta har mai azumi, wannan suke cewa wato suna nuna cewa har mai azumi, domin sun san akwai wa'inda suke gani bai halatta ba ga mai azumi ya yi aswaki musamman bayan zawali ko kuma da ɗanyen itace. Da haka suke cewa lauta sawwaka, da mai azumi zai yi azumi, yake cewa fi hali siyamihi, a halin azuminsa, fala ba'sa, wannan babu laifi, ba'da dhalik, a bidhalik, babu laifi akan haka, sawa'un kana awwalan nahari aw akhirihi, daidai ne a farkon wuni ne ko a ƙarshen wuni. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, raghaba fihi targhiban mutlaqan, manzon Allah ya kwadaitar da yin aswaki ne kwadaitarwa na ainihin wato kai tsaye wanda yake sakake, bai sanya kaidi ba, ana iya yi a lokacin da ba azumi ba, ba a yi a lokacin azumi. Manzon Allah bai iyakance ba, bai sanya kaidi ba. Walam yuqayyiduhu, manzon Allah bai kayyade shi ba bi waqtin, da wani lokaci, duna akhar, banda wani lokaci. Na'am, suke cewa haifu qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, as-siwaku mataharatun lil fami wa mardatun lirrabb. Manzon Allah ce yin aswaki ainihin wato tsarkakewa ne ga baki, abu ne wanda yake tsarkake baki, wanda yake ainihin wato me yake gusar da dauda ko datti ko warin shaƙe na ainihin wato baki, wa mardatun lirabbi, sa'annan kuma abu ne wanda yake haifar da yardan Allah akan bawa idan ya aikata. Don haka Allah yana son haka, abu ne wanda yake yardar da Allah, yake yardar da Ubangiji. Don haka wannan hadisi muhalli shahid, manzon Allah ya nuna cewa aswaki yana tsarkake baki, kuma ya Allah Tabaraka wa ta'ala yana yarda da haka, ma'ana yana yarda da bawa idan ya yi haka. Don haka kenan kaga amfanin aswaki guda biyu, ɗaya a duniya, ɗaya a lahira. A nan duniya zai tsarkake maka bakinka, a lahira kuma zai sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaunace ka. Don haka manzon Allah bai iyakance ba. Haka nan wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, yake cewa laula an ashqa ala ummati, ba dan kada in tsananta wa al'ummata ba, la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, da na musu umarni da yin aswaki, sai ce inda kulli sala, yayin kowace sallah. Cewa yayin kowace sallah yana iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Yayin kowace sallah, ma'ana sallan azahar ne ko la'asar ko magariba ko isha'i ko ainihin wato asubahi. Hakanan yana iya ɗaukan kowace sallah a lokacin a watan Ramadan da ma lokacin da ba Ramadana ba, duka yana ɗaukan haka. Da haka wannan yana nuna halaccin yin aswaki ainihin wato hatta ga ainihin wato mai azumi, ainihin wato yayin da yake azumi. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine mas'ala ta farko da maluman suka kawo a wannan babi na huɗu. Sai mas'ala ta biyu insha Allah ta'ala. Al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, mata ya ta'akkad, yaushe ne aswaki ainihin wato kasancewansa sunna yake daɗa ƙarfafuwa, sunnan aswaki yake daɗa ƙarfafuwa ga mai yin aswaki, yaushe ne? Suka ce wa ya ta'akkadu inda wudu'i, yin aswaki kasancewansa sunna, sunnan yakan daɗa yin ƙarfi a lokacin da mutum zai yi alaula, domin hadisin laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwak ma'a inda kulli wudu, a wani ruwaya ko a wannan ruwaya inda kulli sala, yayin kowace sallah. Don haka idan manzon Allah ya faɗa cewa ba din kada in tsananta wa al'ummata ba, da na musu umarni da yin aswaki yayin alaula ko yayin kowace sallah, to.
Wannan yana nuna cewa ana son mutum ya yawaita yin aswaki lokacin da zai yi alaula da kuma lokacin sallah kenan. Da haka wannan yana karfafuwa akan lokacin da ba shi ba. Sa'annan wa inda intibahi minan naw, wa inda lintibah minan naw, haka nan lokacin da mutum ya farka daga bacci, shi ma aswaki yana daɗa ainihin wato karfafuwa, domin hadisin na Aisha da kuma ainihin wato hadisai da wani Allah za mu tarar da su a gaba, ya tabbata shi cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza stayqadha min nawmihi yashusu fahu bisiwa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya farka a wani sashi na dare daga baccinsa, yakan cuccuɗa bakinsa da aswaki. Na wa inda taghyir ra'ihatul fami, da kuma lokacin wa inda taghyir ra'ihatul fami, da lokacin da ainihin wato shaƙen baki ya canza, ya zama cewa bakin mutum ya soma wari, ainihin wato a nan ma ana so mutum ya lura da aswaki, domin idan warin bakin mutum ya canza zai iya cutar da ainihin wato abokan zamansa, haka nan kuma yana iya cutar da hatta mala'iku a lokacin ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cewa man akala thawman aw baslan fala yaqrubanna musallana fa innal mala'ikata tata'adha bima yata'adha minhu banu adam. Yake cewa wanda ya ci albasa ko ya ci a tafarnuwa, yake cewa to kada ya kusanci wuraren ibadanmu, domin mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Don haka kenan idan wannan ya nuna cewa warin baki da mutum ya samo ta dalilin albasa ko tafarnuwa, har ma aka ce ya nisanci wuraren ibada domin mala'iku suna cutuwa da shi, to wannan yana nuna cewa mutum ya yi aswaki daga dukkanin wani abu da zai haifar masa da warin baki lokacin da zai zo sallah. Wannan yana nuna cewa ainihin wato yana karfafuwa. Hakanan kuma canza shaƙen baki ko warin bakin da ake samu ta dalilin albasan da tafarnuwa, shi yasa ainihin wato aka ce nisance masallaci. To wannan yana nuna cewa dukkanin wani abin da ya kama mutum warin baki ana buƙata ya gusar da shi. Kenan wannan yana nuna cewa lokacin da bakin mutum ya wari ana buƙata ya ƙoƙari ya gusar da shi, domin a hadisin manzon Allah ya ce mala'iku suna cutuwa da shi kamar yadda ɗan adam ke cutuwa da shi. Da haka bai halatta ba kuma mutum ya cutar da ƴan uwansa. Wa inda qira'atil Qur'an, haka nan lokacin karanta alqur'ani, nan ma ana so mutum ya tsarkake ainihin wato bakinsa, kamar yadda aka samu maluma suka ainihin wato riƙe wannan. Wannan akwai karrama alqur'ani. Akwai wani hadisi da aka samu wanda ya nuna cewa idan mutum yana karanta alqur'ani musamman a lokacin sallan asubahi, mala'iku za su dinga karatuwa suna kusantansa saboda jin daɗin abin da yake karantawa, har sai sun haɗa bakunansu da bakinsa. Da haka lokacin da mutum yake karanta alqur'ani ana so mutum ya yi aswaki, shi ma wannan wa inda sala, da lokacin sallah kamar yadda ya gabata. Wa kadhalika inda dukhulil masjidi, haka nan inda dukhulil masjid wal manzil, yayin shiga masallaci da kuma ainihin shiga gida, wannan ma ana buƙata. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan yayi tafiya, idan ya dawo daga tafiyansa, yakan ainihin wato soma da masallaci, sai ya shiga masallaci ya yi raka'a biyu kafin ya shiga gida. Idan zai shiga masallacin yakan yi aswaki, haka nan in zai shiga gida ma yakan sake yin aswakin kafin ya shiga ainihin wato gidansa. Wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah yana yin haka. Sai maluman suka ce li hadithi Qudam bin Shuraih, haka ne? Miqdam, na'am. Li hadithi Miqdam bin Shuraih an abihi qala, daga mahaifinsa ya ce sa'altu Aisha ta, na tambayina na Aisha radiyallahu anha, qultu, ya ce nace mata, bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza dakhala baita, da me manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake farawa idan ya shiga gidansa, me yake somawa idan ya shiga gidansa? Qalat, Nana Aisha take cewa bisiwak, abin da manzon Allah yake farawa da shi in ya shiga gidansa shine aswaki. Wa yata'akkadu kadhalika inda tuli sukut, haka nan mustahabbanci ko sunna, kasancewa aswaki sunna yana da yin ƙarfi a lokacin da mutum ya rufe bakinsa ya yi shuru.
Daɗe kai shiru, to sannan shaƙen bakin mutum yakan canza. To a wannan lokacin ana buƙata nan ma mutum ya yi aswaki kafin ya ci gaba da magana ko da mu'amala da mutane. Haka nan wasu furatil asna, da lokacin da har a haƙwaran mutum suka canza, suka koma wani yalo-yalo ko wani abu suka ainihin liƙe ma haƙwaransa, nan ma ana buƙata mutum ya yi aswaki. Wannan sunnancin yana daɗa ƙarfafuwa lil ahadithi sabiqa, domin hadisai da suka gabata kamar yadda ka ji. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layli yashusu fahu bisiwak. Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza qama min al-layl, idan ya tashi a wani yanki na dare, ya shusu fahu, yana cuccuɗa bakinsa. Ya shusu shine cuccuɗawa, fahu bakinsa, bisiwak da aswaki. Wannan hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito. Yake cewa wal muslimu, shi ko musulmi, ma'murun inda al-ibadati wa taqarrub ila Allah an yakuna ala ahsani halin min an-nazafati wa tahara. Shi musulmi ma'murun, an masa umarni, inda al-ibada, yayin ibada, wa taqarrub ila Allah, da lokacin da yake neman kusantuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, an yakuna ala ahsani hal, ya zamo a mafi kyawun yanayi, minan nazafati, na daga tsafta, wa tahara, da kuma tsarki. Don haka aswaki ɗaya ne daga cikin abubuwan da zai tabbatar masa da tsafta da kuma ainihin wato tsarki. Don haka ana buƙatar lokacin da mutum zai kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala ko wani ibada ya aikata haka. Na'am, wannan duka wani abu ne wadda ainihin wato yake nuna kyawun musulunci, domin musulunci addini ne wadda babu abin da ya bari. Dukkanin wani abu wadda zai ainihin wato ƙara wa musulmi kima, to musulunci ya zo da shi. Abin da zai haifar ma musulmi ainihin wato ya zama cewa ana ganin shi wani ƙasashe, to musulunci ya yi ƙoƙari ya kawar da haka. In dai mutum ya yi riko da musulunci da karantarwar musulunci, to zai zamo buwayayyen mutum a ban ƙasa, zai zamo wanda yake mai kima, abin da ake wanda ake darajawa ainihin wato cikin al'umma. Domin duka wa'innan wasu al'amura ne ko wasu ayyuka ne wadda sun dace da fitra na ɗan adam, wadda musulunci ya yi umarni da shi. Duk lokacin da mutum ya yi riko da shi, to da ikon Allah kimansa zai ainihin wato daɗa bunƙasa a idan wanda yake mu'amala da su. Ta yadda za ka iya samu ainihin wato a ce musulmi ko ma wani a ce ya ɗau shekaru shi baya ainihin wato aswaki. Idan na ce aswaki, an faɗi menene aswaki a baya, to dole za ka ga cewa yana samun wani ainihin tsana ko kuma ana nuna mai kyara da kyama a cikin al'umma da yake ainihin wato mu'amala da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Sai matsala ta gaba. Maluman suka ce al-mas'alatu thalitha bima yakun. Mas'ala ta uku, bima yakun, da menene aswaki ke kasantuwa, da me ake yin aswaki? Idan aka ce aswaki a baya shine cuccuɗa baki da haƙwara, to da me ake yin sa? An fahimta? Na can a baya da suka tashi bayanin yin aswaki sai suka ambaci wurare biyu kawai. Sun ambaci haƙwara da kuma me dasori ko? Na'am, abinda suka ambata, wadda yin aswaki kuma ya fi haka, hatta kan harshe ana buƙata a sanya itacen aswaki shi ma a ainihin wato a wawwanke shi, a dirdirza shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ainihin wato yi nuna haka a aikace a hadisin ainihin na Aisha, wadda take bayanin cewa wata ran dan uwanta Abdurrahman ibn Abi Bakr Siddiq ya shigo da aswaki, manzon Allah ya buƙata ta karɓa, ta dadada, ta kyautata aswakin, ta miƙa wa manzon Allah. Manzon Allah ya goggoge bakinsa, har ma take cewa manzon Allah ya sanya ainihin taraful siwak ala lisanihi, ya sanya akan harshen sa yana cuccuɗawa, har ma manzon Allah yana yin yunkuri kamar zai yi amai. Don haka kenan dukkanin wani sako na baki da lungu da kan harshe da haƙori duka ana buƙata mutum ya cuɗanya, ya ainihin cuɗa su yayin yin aswaki. Maluman suka ce bi mai kun da mai aswaki ke ainihin wato ake yin aswaki ko yake aukuwa.
Suka ce yusannu an yakuna siwaku bi'udin ratbin la yatafattat. Yusannu, an sunnanta, an yakuna siwaku, aswaki ya zamo, bi'udin, da itace wanda yake ratbin, ɗanye. Galibin hadisan da suka zo daga manzan Allah da suke magana akan aswaki, zaka ji ana cewa masu rawaito suna cewa bisiwakin ratbin, da aswaki ɗanye, ko bi'udin ratbin, da itace wanda yake ɗanye. Wannan shine udin, itace, ratbin, wanda yake ɗanye, la ya tafattat, wanda baya ainihin wato tarwatsewa ya dagargaje a bakin mutum ta yadda zai iya cutar da shi. Wannan abin da ake so ya zamo aswaki ɗanye wanda yake mai kama jiki, ba wanda zaka sa a baki zai maka sartse ba a ainihin wato cikin baki. Wala yajrahu fama, kuma ya zamo ba wanda zai ainihin wato cutar da bakin mutum ba, ya ji ma mutum ciwo. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana, ya kasance, yastaku bi udi arakin, ya kasance yana aswaki ne da itacen arak. Itacen arak wani irin itace ne wanda yake mai dan bauri bauri haka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ainihin aswaki da shi, kuma idan mutum ya tattauna shi baya dagargajewa, baya ainihin wato yin sartse mutum a baki. Ana kiransa al'arak, haka nan ana kiran shi kabat. Suke cewa walahu an yatasawwaka biyadihi al-yumna aw yusra. Suke cewa ya halatta yayi aswaki da hannunsa na dama ko hannunsa na hagu. Me suke nufi da wannan magana? Shin suna nufin mutum ya sanya hannunsa na dama ko na hagu a cikin baki ne, ko riƙe itacen? Abinda suke nufi riƙe itacen. Kana iya riƙe shi da hannun dama ka yi, kana kuma iya riƙe shi da hannun mai da hannun hagu ka yi. Kamar an yadda, amma an samu wasu, ina ji in ban manta ba, kamar Ibn Qayyim ko Ibn Taymiyya, suna ganin cewa mutum ya yi amfani da hannun hagu wurin yin aswaki ya fi ya amfani da hannun dama, domin suka ce wannan abu ne wanda yake na ƙazanta, don haka akwai buƙata a gabatar da hannun hagu akan ainihin wato dama. Amma wannan kiyasi ne ko kuma istinbati ne da aka yi daga cikin hadisin na Aisha, wadda take nuna cewa manzon Allah abubuwa masu daraja masu alfarma yakan gabatar da tsagin dama ko hannun dama ko kafan dama, abubuwa na ƙazanta ko wanda suke marasa daraja manzon Allah yana gabatar da ainihin wato tsagin hagu, hannun hagu ko kafan hagu. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka suke cewa ya halatta mutum ya yi aswaki da ko hannunsa na dama ko da hannunsa na hagu, ma'ana rukun aswakin. Amma in hannu ne za ka sa a baki, to sai dai ka sa hannun dama, ba ainihin wato hagu ba. Na gaba suke cewa fal'amru fi dhalika wasi'un. Suke cewa al'amari a cikin haka, al'amarin hakan, wasi'un, yana da yalwa, ko ka riƙe da hannun dama ko ka riƙe da hannun hagu. Yake cewa fa in lam yakun indahu udun, idan mutum ya zama cewa ba shi da itace wadda yastaku bihi, wadda zai aswaki da shi halar wudu, yayin alaula, to ajza'ahu tasawwuqu bi usbu'ihi, ya wadatar masa yayi aswaki bi usbu'ihi, da ɗan yatsansa. Kana iya sa ɗan yatsan ka ka goge, amma wannan kana yin shi ne kafin ka soma alola ko bayan ka'idar da alola. Ba kamar yadda da yawa daga cikin mutane za ka ga mutum ya zo lokacin da yake ya soma alola, ya zo kurkuren baki, sa'annan sai ya sa ɗan yatsansa kuma ya dinga cuccuɗawa ba. Wannan ba daidai ba ne. Aswaki ana yin shi ne kafin mutum ya fara alola ko bayan ya idar da alola kafin ya yi sallah. Amma almadmadatu, kurkuren baki, shine mutum ya sa ruwa a baki, ya ainihin wato ya jijjiga ruwan a bakinsa, ya kai kawo ruwan a bakinsa. Wannan shine ake kira almadmada. Amma asiwak shine cuccuɗa bakin, harshe ne ko haƙori ko dasori ko saƙonnin da suke cikin ainihin baki. Wannan shine aswaki. Da suke cewa kama rawa dhalika Ali ibn Abi Talib, kamar yadda Ali dan Abi Talib ya rawaito, radiyallahu anhu, Allah ya kare da A gare shi, fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, dangane da sifar alaulan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Don haka wannan ɗayan biyu ne, ko dai ka yi aswaki kafin alaula ko bayan alaula. Amma sanya hannu a lokacin kurkuren bakin mutum ya dinga cuɗawa, wannan ƙari ne a cikin alola wanda ainihin wato manzon Allah bai aikata ba kuma bai umarni da aikatawa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine mas'ala ta uku. Sai mas'ala ta huɗu, mu je gaba. Al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, fawaidus siwak, fa'idodin aswaki, fa'idar da ke cikin ainihin wato aswaki. Suke cewa wa min ahammiha ma warada fil hadith sabiq, daga cikin mafi mahimmanci na amfanin aswaki shine abin da aka samu a cikin hadisin da ya gabata wanda manzon Allah ya yi bayani, annahu mataharatun lil fami, cewa aswaki yana tsarkake baki. Duk mutum ya yi aswaki, da ikon Allah shi kansa zai ji daɗin bakinsa, kuma waninsa ma da ikon Allah bai zai ainihin wato kyare shi ko ji wani a shaƙe mara daɗi daga wurinsa ba, sai dai idan ya zamo cewa shaƙen yana fitowa ne daga ciki ko kuma mutum bai kyautata asuwakin ba. Amma in warin baki ne ta dalili wanda ake jin shi a baki ba kuma na rashin lafiya ba, to da ikon Allah asuwaki yana gusar da wannan. Sai dai akan samu wanda yake da lalura na rashin lafiya, to wannan kuma daban, ko kuma ya zama cewa warin yana tasowa ne daga ainihin wato uwar hanjinsa ko kuma daga system ɗin jikinsa, kamar yadda malaman likitoci suke bayyana cewa warin baki akwai wanda yake systematic, wanda yake ake samun shi ne ta dalilin system ɗin mutum, kamar wanda yake fama da wasu lalurori kamar ciwon hawan jini ko ciwon shuga ko ulcer. To ta dalilin wa'annan cututtukan bakin mutum yakan iya canzawa ya zamo cewa yana wari. Na suke cewa annahu, manzan Allah ya faɗa cewa wa aswaki yana tsaftace baki fi duniya, a nan gidan duniya, wa mardatun rabbi, sannan kuma abin yarda ne a wurin Allah ranar tashin alkiyama, fil akhirah, a ranar ƙarshe. Idan mutum yana yin aswaki da nufin ibada da nufin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan yana samun lada, kuma Allah yana son mutum, yana yarda da shi sakamakon haka. Fayanbaghi lil muslimi, da haka ya dace ga mutum wanda musulmi, an ya ta'ahada hadhihi sunna, ya zamo cewa ya ƙarfafa kansa da aikata wannan sunna. Ya dace da musulmi ya zamo mai ƙoƙari ga ainihin wato yin aswaki, wala yatrukuha, kuma kada ya barta, lima fiha min fawa'idin azima, na abin da yake cikin yin wannan yake cikin wannan sunna na aswaki na fa'idodi wanda suke masu girma. Wa qad yamurru ala ba'd al-muslimina, maluman suka ce hakika zaka iya samu a wani lokaci kaga ainihin wato wani sashi na musulmi, yamurru ala ba'd al-muslimina iddatu min al-waqti, wato lokuta wanda yake mai tsawo, ka shahari, kaman wata, wa shaharai, ko ku ainihin wato wata 2, wa hum lam yatasawwaqu, ka tarar da musulmi wai bai aswaki ba, imma takasulan, ko dai saboda ainihin wato kasala, lalaci da rauni wurin aikata sunna, wa imma jahlan, ko kuma saboda jahiltan fa'idan aswaki din. Wa ha'ula'i qad fatatuhum al-ajru al-azim, wanda suke haka hakika lada mai yawa ya kubuce musu. Maluman a nan suna magana akan aswaki wadda ake amfani da itace, musamman ya zamo ɗanye kenan. Ko da kayi, idan mutum yana brush, ana kiran shi aswaki a istilahi, amma kuma ba daidai kake da wadda ya amfani da itace wadda yake ɗanye ba, domin manzon Allah yakan yi amfani da itace ne kuma ɗanye. Don haka ba za ka samu ladan wanda ya amfani da ɗanyen itace ba, matukan ya yi haka ne da nufin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka yi da wani abu wadda ba shi ba, masha Allah, ka yi aswaki, za ka samu lada matukan ka yi nufin aiwatar da umarnin manzon Allah. Amma wadda ya sa a ransa zan nema ɗanyen itace domin koyi da manzon Allah, to da ikon Allah ya fi ka lada da kuma samun fa'ida. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Don haka suke cewa Wa hum lam yatasawwaqu, kaga mutum wata ɗaya wata biyu ya wuce amma bai aswaki ba, in ma takasulan, ko dai saboda lalacewa, in ma jahalan, ko saboda jahilta ainihin wato ladan da yake ciki. Wa haula'i, duk wanda yake ɗaukar wannan lokaci din baya yin aswaki, yake cewa qad fatatuhumul ajrul azim, haqiqa lada mai girma ta wuce musu, ta kubuce musu, wal fawaidul kathira, da fa'idodi masu tarin yawa, bi sababi tarkihim hadhihi sunna, ta dalilin barin su wannan sunna da suka bari, allati kana yuhafizu alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnar da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana kiyaye ta, yana yawaita aikata ta. Wa kana ya'muru biha ummatahu amra ijab, wadda har ma manzon Allah ya yi yunkuri ya yi ma al'ummansa umarni da ita, umarni na wajibci. Laula khawfal mashaqqa, ba din tsoron tsanani ba ga al'ummansa manzon Allah ya bari, amma ya bar shi a matsayin sunna wacce take mu'akkada mai ƙarfi. Wa qad zakaru fawaid, yake cewa suke cewa wa qad zakaru fawaid ukhra liswak, maluma sun ambaci wasu fa'idodi na daban wanda aswaki ke ɗauke da shi. Minha, daga ciki, annahu yuqawwil asnan, cewa aswaki yana ƙara ma haƙori ƙarfi. Duk lokacin da mutum baya yin aswaki ya bar bakinsa haka, to bai zai iya ainihin wato kuɓuta daga ƙwayoyin cututtuka ba wanda za su illata mai bakinsa. Amma da ikon Allah idan mutum yana yin aswaki, to da ikon Allah zai dinga rage wa'innan ƙwayoyin cuta kuma yana gusar da su. Na'am. Wa yashuddu latha, haka nan kuma yana daɗa ɗaure dasorin mutum, ya zama haƙorin mutum ya zamo yana da ƙarfi. Yake ci suke cewa wa yunqis sauta, haka nan kuma yana tsaftace muryar mutum, yana tsaftace murya. Kuma wanda yake yawaita masu yawaita karatun Alƙur'ani idan suka gwada haka za su ainihin wato fahimci haka. Lokacin da ka tashi daga bacci, hatta limamai a lokacin sallah, lokacin da ka zo za ka yi sallah ka sanya aswaki sai ka ji bakinka gaba ɗaya ya sake. Lokacin da ka zo karatu sai ka fi jin nishaɗi da daɗin bakinka sama da ainihin wato in baka yi aswakin ba. Don haka wannan yana da ainihin wato fa'ida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon ainihin wato ɗabi'antuwa da aikata wannan sunna wanda yake mai fa'ida. Sa'annan suke cewa wa yanshudu al-abdu abda wa yunashidu al-abda wa yunashidu al-abda, yana nishaɗantar da bawa. Idan bawa yana yi, yana ƙara mai nishaɗi, yana ƙara mai nishaɗi. Wannan fa'ida ne daga cikin fa'idodi wanda ake samu ƙarƙashin aswaki. Wallahu ta'ala a'lam. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne mafi sani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata. Na akwai lokaci? Na'am, lokaci yayi. Insha Allah sai mu dakata a daidai wannan ƙarshen matsala ta huɗu. In Allah ya ba mu iko gaba sai mu tashi a matsala ta biyar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ikon wato riko da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yana nuna maka wato yadda Ahlus sunna suke. Dukkanin wani abu idan ya kasance karantarwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to Ahlus sunna suna bashi muhimmanci, suna bashi kulawa. Don haka duba aswaki ne wani abu ne wanda wani kila ne zai bashi muhimmanci ba, tun da shi kila yana yin brush kawai shi kenan wannan ya wadatar masa. To amma sai ya zamo cewa maluman musulunci suna mai bayabi na musamman a cikin littattafan musulunci. Sa'annan a nuna maka ga yadda manzon Allah yake yi, ga irin itacen da manzon Allah ya fi yawan yin aswaki da shi, haka nan gashi nan kuma manzon Allah ya fi fifita ɗanyen aswaki sama da ainihin wato busasshe. Duka wannan yana nuna maka ainihin wato yadda Ahlus sunna suka yi fintinkau ma wadda ba su ba wurin tattaro aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma karantar da al'umma da zaburar da al'umma kan su rayu akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kake gani idan ya zamo cewa aiki kamar aswaki an samo hadisai masu ɗimbin yawa an kuma sanya su a cikin littattafan musulunci, littattafan hadisi da littattafan fikihu, to yaya kuma ibadar da ake gani idan mutum bai yi ba ana iya cewa baya son manzon Allah ko kuma ma a kafirta shi idan ya bari?
A ce wannan ibadan ba a samu hadisi da ya zo bayani akai ba, sa'annan maluman musulunci ba su sanya mai babi a cikin littattafan musulunci ba, sai dai wannan abun da ya kawai wasu ne suka bashi sunan ibada, amma ba ibada ba ne. Ka duba, aswaki ya samu babi, amma a ce maulidi bai samu babi ba. Ba haya, kashi ya samu babi a cikin littattafan musulunci, amma a ce maulidi in ibada ne shi kuma bai samu ba. Kaga wannan akwai abin nazari, akwai abin lura ƙwarai da gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya raya mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Billahi tawfiq.